Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan sabon update faka-faka. Kamar yadda za mu kawo muku rahoto dalla-dalla. Wato rahoto na farko shine inda muka samu wani sahihin labari wanda ya fita daga ƙasar Iran na cewar lalle-lalle ba za su ba da wannan makamin nasu, ko kuma a ce masarrafin makamin nukiliya, wato uranium, ba za su ba da shi ba, ba za su fitar da shi ba, kuma babu shegiyar ƙasar da ta isa ta sa su fitar da shi ko kuma su ba mu wata ƙasa mallakin wannan uranium ɗin. Inda Iran ta ƙara da dukan ƙirji ta ce duk duniya babu ƙasar da ta isa ta karɓi wannan abu, idan akwai kuma to ta gwada mu gani. Idan 'yan uwa ba su manta ba, wannan uranium ɗin kwanaki mun kawo muku update update a kan shi, wato a masarrafin makamin nukiliya ne wanda ƙasar Amurka take tsoron ƙasar Iran, kai ba ma ƙasar Amurka kaɗai ba, duk wata ƙasa a duniya tana tsoron wannan makami, tana tsoron wannan masarrafi. Amma ba da wani abu ba, Iran ta samu ɗaurin gindi daga kamar ƙasar Rasha akan cewar za ta taimaka mata, da kuma ƙasar North Korea na cewar za ta taimaka mata don wajen ganin ta mallaki wannan makami na nukiliya. Amma inda tashin hankalin yake, abin da ke faruwa yanzu shine lalle lalle wai shi Donald Trump sai Iran ta ba da wannan uranium ɗin nata. To alhamdulillah, alhamdulillah, jagorori sun fito sun nuna ma duniya cewar babu ƙasar da ta isa ta ƙwaci wannan abun, idan akwai kuma to a zuba a gani, kuma wallahi babu, insha Allahu rabbi babu ƙasar da ta isa ta karɓa. A wannan update kenan. Sai kuma update na gaba da za ku ji cewar Iran ta yi nasarar cafke wasu 'yan leƙen asiri guda biyu again, inda aka kama su suna leƙe-leƙen asiri har suna recording na voice da bidiyo da kuma wasu fotuna na bayyanar da inda Iran take ajiye manya-manyan makamanta da kuma wasu kadarorinta masu muhimmanci. Alhamdulillah, sai dai sakamakon da aka ɗauka a kansu ya yi matuƙar mana daɗi, ya faranta mana rai, inda nan take suka tilasta su su faɗi wasu sirrika na waɗanda suke ɗaukan nauyinsu. Lalle lalle an ce sun fitar da wasu sirrikan mutum biyu so, amma da yake abu ne wannan na security, an ƙi fitowa a nuna ma duniya ga mutanen nan, amma sai dai kawai target da Iran za ta yi domin ɗaukan mataki akan masu ɗaukan nauyinsu, su kuma tuni an sheƙe su, an tura su can su je su girbi abin da suka shuka.
A cikin waɗansu rahotanni masu gaggawa da ke fitowa a halin yanzu, Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa uranium ɗinta ba zai bar cikin gidan ƙasar Iran ba, ma'ana makamashin da ake tacewa domin gabatar da ƙirar wannan makamin da ake takaddama a kai. Iran ta bayyana cewa wannan makamashi na uranium ba zai bar cikin gidan ƙwaryar ƙasar Iran ba. A cewar sabbin rahotanni da aka bayyana a baya-bayan nan, ƙasar Iran ta bayyana cewa ba ta da aniya ko kuma niyyar fitar da tataccen makamashin uranium ɗinta daga cikin ƙasar zuwa wata ƙasa abokiya ko kuma ƙasar maƙota a yunƙurin da ake na samun daidaito ko kuma daidaitawa tsakanin ƙasar da ƙasar Amurka a cikin turka-turkar da ke gudana tsakanin ƙasashen. Waɗansu majiyoyi a cikin gidan ƙasar Iran sun bayyana cewa wannan ƙuduri ya samu dakatarwa ne daga jagoran ƙolin ƙasar, ma'ana Mustapha Ayatollah Ali Khamenei, inda aka bayyana cewa ba amince da fitar da wannan sinadari zuwa wata ƙasa ba domin kawai cimma daidaito akan wannan rikici da yake gudana tsakanin ƙasar da ɓangaren Amurka. Waɗansu rahotanni daga majiya masu tushe sun bayyana cewa ƙasar Iran tana kallon makamashin uranium a matsayin wani 'yanci na ƙasarta wanda ƙasar ke da haƙiƙanin iko da 'yanci na sarrafa wannan makamashi a fannoni da dama, ma'ana wutar lantarki, amfanin jama'a da likitanci, duk da cewa Iran ta sha bayyana cewa ba ta da burin mallakar wani makami domin ajiyar uranium zuwa nan gaba. Yayin da waɗansu ƙasashen duniya ke ci gaba da kiraye-kiraye ganin cewa an tabbatar da daidaito tare da cimma ƙudurin da zai samar da 'yanci gurin kula, ma'ana lura da abubuwan da ƙasar Iran ke sana'antawa a cikin gida. Zuwa yanzu da rahotanni sun tabbatar da cewa babu wata tattaunawa da aka cimma tsakanin ɓangarorin guda biyu domin cimma ƙudurin dakatar da waɗannan al'amura da kuma samun matsaya wadda kowane ɓangare ya gamsu da ita zuwa yanzu, sai dai an bayyana cewa akwai yiwuwar tattaunawar za ta ci gaba nan da waɗansu kwanaki masu zuwa a gaba. To sai dai abin tambaya har kullum a nan gurin shine, kana ganin wannan matsaya ta ƙasar Iran za ta samar da hanyoyin daidaito gurin magance wannan rikici, ko akwai yiwuwar rikicin zai ƙara dawowa ɗanye? Ku bayyana ra'ayinku. So fa waɗansu rahotanni sun bayyana cewa akwai yiwuwar ƙarin sabbin tashe-tashen hankula, musamman a kudancin ƙasar Lebanon.
Waɗansu sabbin rahotanni sun bayyana cewa ƙananan jirage marasa matuƙa da kuma abin da aka bayyana a matsayin tashe-tashen hankula sun ƙara zamowa wani babban abin cikas da ke haifar da tsaiko, musamman a yankin kudancin ƙasar Lebanon, gurin da yake fama da rikice-rikice na tsawon lokaci. Waɗansu rahotanni sun bayyana cewa ƙananan jiragen nan marasa matuƙa wayanda ke da alaƙa da waɗansu ƙungiyoyi a ƙasar Lebanon sun kasance babban abin cikas, ma'ana sun hana gabatar da waɗansu ayyuka da suka jibanci soji, musamman ga dakarun sojin ƙasar mamaya a wannan yankin na Lebanon. Masu lura da al'amuran tsaro dai sun bayyana cewa sabbin fasahar jirage marasa matuƙa suna ƙara canza alƙiblar rikicin da ke gudana, musamman a yankin Gabas ta Tsakiya. A cikin watannin baya dai, kamar yadda rahoto ya bayyana, yankin kudancin Lebanon yana da cikin yankunan da ke fama da hare-hare tsakanin ɓangarori da dama, lamarin da waɗansu ƙasashen da ke wannan yankin ke ci gaba da kiraye-kiraye akan a tabbatar da rage wannan rikici domin gudun yaɗuwarsa zuwa waɗansu ɓangarori. Rahotannin sun ƙara da cewa sabbin fasahohin jirage marasa matuƙa akan yadda ake kai hare-hare da kuma yadda jiragen ke iya tattara bayanan sirri daga guri nesa kafin ƙarasowa ga abokanan gaba. Masu lura da al'amura da sun yi gargaɗin cewa waɗannan matakai da ake ƙara ɗauka fa ka iya ƙara dagula rikici, musamman a cikin wannan yanki, musamman idan ba a kai nesa tsakanin ƙasashen da ke fuskantar wannan rikici ba. A halin yanzu dai duniya na ƙara sanya idanu akan yadda al'amura za su ci gaba da gudana a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma abin da aka bayyana da makomar ƙasar Lebanon da kuma yankin ƙasar mamaya a cikin wannan rikici. So amma abin tambayar a nan shine, kana ganin fasahar jirage marasa matuƙa za ta sauya yadda ake ganin ana gabatar da rikice-rikice a duniya? Ka bayyana ra'ayinka. Rahoto da ɗumi-ɗumi, shugaban ƙasar China Xi Jinping zai karɓi bakuncin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin kwanaki kaɗan bayan gabatar da ziyarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A cikin wasu sabbin rahotanni da kafofin watsa labarai manya-manya na duniya sun bayyana cewa shugaban ƙasar China Xi Jinping zai karɓi bakuncin shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin a fadarsa da ke Beijing a ƙasar China jim kaɗan bayan gabatar da ziyarar shugaban ƙasar Amurka Trump, inda aka bayyana cewa shugaban ƙasar na Rasha zai gabatar da ziyarar kwanaki 2 ne a cikin wannan sati da muke ciki. Wannan ganawa tana zuwa ne bayan gabatar da waɗansu manyan sauye-sauye da suka faru a tsakanin ƙasashe cikin makon da muka bankwana da shi. A ɓangaren masu sharhi dai sun bayyana wannan yunkurin gabatar da sabuwar ganawa tsakanin shugaban ƙasar China da kuma shugaban ƙasar Rasha a matsayin wata ƙulla wata babbar harkar kasuwanci da ci gaban ƙasashen guda biyu, musamman a lokacin da yankin ke fama da rikice-rikice. Rahotanni sun nuna cewa Beijing tana tabbatar da yunkurin nuna cewa ita ƙasa ce mai samar da daidaito, musamman abin da aka bayyana cewa ƙaruwar rikice-rikice a duniya a wannan lokaci. A ɓangare guda kuma, masu sharhi suna ganin wannan ziyara za ta iya taɓo manya-manyan al'amura wanda suka haɗa da tsaro da makamashi, musamman abin da aka bayyana cewa lokacin da manyan ƙasashe ke fama da takun saƙa a sassan duniya. Ƙasar China da Rasha dai sun jima suna gabatar da alaƙoƙin kasuwanci da kuma sake kusantar juna a fannin ci gaba da abin da aka bayyana a matsayin alaƙa ta kusanci, wanda lamarin ke ƙara janyo hankalin manyan ƙasashen duniya, musamman Amurka da kuma ƙawayenta. Duk da haka dai ana sa ran cewa duniya za ta ci gaba da bibiyar waɗannan al'amuran ganawa domin ganin sakamakon da za ta haifar, musamman ganin abubuwan da za ta haifar a fannin siyasar duniya da kuma ci gaban manyan ƙasashen. So amma abin tambayar a nan shine, kana ganin haɗin kan China da Rasha zai ƙara sauya yanayin yadda ake kallon siyasar duniya? Ka bayyana ra'ayinka.
Jama'a, wannan tawagar da kuke gani tawaga ce ta gayyata ta ƙasashen Turai ga baki ɗaya wanda suka kawo Trump ziyara. Kuma sannan akwai wani wasa da ake yi ko kuma wani biki da ake yi wani shugabannin Turai ga baki ɗaya wanda duk shekara ana yin shi, kuma sannan ana gayyata duk wani shugaba da tsoho da kuma wanda yake kai. Za a shirya dinner wajen shirya musu biki na yadda suka gudanar da mulkin su da kuma kyaututtuka da kuma bayanai da za su yi. To a wannan karan fa, wayanda suka shirya wannan tawagan 'yan jarida da kuma wanda suka shirya sun kai wa Trump ziyara da kuma bashi lokacin cewa ga lokacin da za a yi, amma Trump ya fito ya ba su haƙuri, inda ya ce dan Allah su su rabu da shi, ba su san irin halin da yake ciki ba. Ya ce su rabu da shi, shi ba zai samu ma ziyartan ba, ma wai ya karɓi saƙon ba, ya samu ziyartan taron ma ce ba zai samu ba, saboda shi Iran ta riga ta ishe shi, kullun da ita yake tashi, kullun da ita yake kwana. Ya ce ya rasa yanda zai yi, masifar Iran da takaicin Iran da masifar Iran ya hana shi sakat, ya rasa yanda zai yi ya gudanar da rayuwarsa, kuma ya rasa yanda zai yi ya fita al'amarin Iran, abin ya rabu da shi. Shine ya buƙace su fa akan cewa su yi haƙuri, ba zai samu damar tafiya ba. To wallahi Trump baya bacci, kuma hankalinsa ya riga ya tashi, kuma ya rasa yanda zai yi, kuma wallahi ba komai ba ne.
Wannan rayukan da aka yi ta kashewa a Palestine, da kuma rayukan da aka yi ta kashewa a Lebanon, da kuma rayukan da aka yi ta kashewa yanzu, su ne suke kiransa kuma suke tambayarsa a daidai lokacin da yanzu ba damar a yi wannan kisan. Kuma sannan an taso su a gaba. Sannan idan suka yi wasa, kisan da suka yi a baya, kisan da suka yi na zalunci a baya fa, idan suka dage irin su za a yi musu. Kuma sannan ga masifar karya musu tattalin arziki da suke yi, ga masifar ki gudu da Iran take musu, su kuma tana sa su sa gudu. Shi yasa ya ce shi ya rasa yadda zai yi, dan Allah a sama masa lafiya ya huta. Ya rasa yadda zai da al'amarin Iran, wanda shi da kanshi ya fito ya faɗa, ya nuna cewa duk duniya a yanzu ba abin da yake ci mai tuwo a ƙwarya, ba abin da ya zame masa ƙayar baya. Ya rasa yadda zai yi. Ya yi amfani da nukiliyan ne, yana tsoro. Ya yi amfani da sojojin ne, yana tsoro. Ya ce ya rasa inda zai yi, wato rana zafi inuwa kuna, duk inda ya je ya ɓamɓaro fa, Iran sai ta warware masa, ta nuna masa ta fi sanin wannan gurin. Shi yasa a yanzu idan aka ce Trump baya bacci, wala ba za a yi musu ba. Idan aka ce kawai kalle ku kalle shi kawai, ba za a yi musu ba, saboda ta ko ta ina sassaƙe shi ake, sare shi ake yi. To Ubangiji Allah ya ƙara muku masifa, ya ƙara muku tashin hankali, ya ƙara muku fargaba, ya sa kuma duk abin da kuka yi kuma a yi muku. Lokaci ne ya yi in Allah.
Mahaukacin kare da Netanyahu suna cikin matsanancin tashin hankali a halin yanzu. Sannan wani rahoto ya bayyana cewa sun kira junansu waya sama da so 10, kuma ba kan komai ba sai akan Jamhuriyar Musulunci ta Iran, sannan da yarjejeniya da muradan da Jamhuriyar Musulunci ta aika ma wato ƙasar Amurka domin a sa hannu a kansu. Kuma duk dai a cikin wannan rahoton zan kawo muku martanin Jamhuriyar Musulunci akan barazanar da shi mahaukacin kare yake na cewa kamin a tabbatar da cewa an rattaba hannu akan yarjejeniya ta dindindin ta tsagaita wuta, to dole sai ya dan ƙara casa wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran din ta hanyar kai hare-hare zuwa babban birnin Tehran. Ku zo ku ji rahotannin duka, na dunkule muku su a cikin wannan bidiyo kwara guda. Sprinter Press Agency sun ruwaito wani rahoto da suke tabbatar da cewa an samu gwamman wayoyi tsakanin shi shugaba mahaukacin kare da kuma Prime Minister Yahudawa, wanda suke tattaunawa akan ta yanda za a yi su hitar da kansu daga cikin wannan cakwakiya da tsaka mai wuya wadda Jamhuriyar Musulunci ta Iran take son ta jefa su a ciki. Kowa dai ya sani a duniya babban dalilin makasudin kirkiro ƙasar wato Yahudawa ta Isra'ila da kuma tsayuwar ƙasar Amurka su ne su yaƙi musulunci, su yaƙi addinin musulunci, sannan kuma su tabbatar da kafa wannan ƙasar ta mamaya wadda ake ce ma ƙasa mafi girma, wato ƙasar Yahudawa, ko kuma faɗa a turance wato Greater Israel, wanda duka yankin Larabawa da wani yanki na Afirka da wasu yankuna na gabashin duniya duka suna daga cikin wannan tasawira ta Greater Israel ɗin da wato Amurka da Yahudawa suke so su tabbatar da cewa sun jaddada ta a duniya. Babban abin da ya zama musu ƙarfen kafa, babban abin da ya zama musu barazana, babban abin da ya hana su cimma muradin su shine wata ƙasa da take yankin yammacin Asiya mai cike da tsaunuka, Sahara, sannan kuma da manya-manyan duwatsu da hamada, sannan kuma da girma, da ɗauke da mutane kusan mutum miliyan 100 a cikinta, kuma dukansu jajirtattu, zakakurarru, sannan kuma marasa tsoro, sannan wa'inda jinin shahidai yake gudana a cikin jininsu, wato Jamhuriyar Musulunci ta Iran, mutanen Fasha. A halin yanzu su ne kaɗai suka zama cikas ga muradin ƙasar Amurka na ƙirƙiro ƙasar Yahudawa, ƙasar mamaya wadda za ta fi kowace ƙasa girma a duniya, wacce sanadiyyar gina wannan ƙasa za ta laƙume Makka da Madina, sannan kuma da Jazira a halin yanzu. To tabbas yarjejeniya ko kuma muradun da Jamhuriyar Musulunci ta Iran suka ƙara tura ma Amurka da cewa a sahali a rattaba hannu da suwa, sun ƙara tabbatar da cewa muddin dai Jamhuriyar Musulunci tana numfashi, wannan muradi na Yahudu ba zai cika ba a duniya. Shi yasa aka samu gwamman wayoyi ko kuma waya sama da su 10 tsakanin shi mahaukacin kare da kuma Prime Minister Yahudawa, wato tsaka-tsaka. A halin yanzu sun rikita lissafin su, sannan suna can suna tattauna ya za a shawo kan wannan matsala, kasancewa idanun duniya da 'yan ƙasashen su suna kallo akan abin da suke haɓatawa, sannan kuma da farfaganda da suke a duniya na cewa su suke samun nasara. Sai rahoto na biyu da ce zan kawo muku a cikin wannan bidiyo shine martanin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Jamhuriyar Musulunci ta mayar da martani akan wani bayani na shugaba mahaukacin kare wanda ya jiya, wanda ya ce za a kai ƙarshe tsakanin wato Amurka da kuma ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci, amma sai ya ɗan ƙara casa Jamhuriyar Musulunci ta hanyar kai hare-hare zuwa babban birnin Tehran na wato ƙasar Jamhuriyar Musulunci. Jamhuriyar Musulunci ta ce to idan har aka kai mata wannan hare-haren da ake kirarin za a kai mata, to tabbas za ta kai hare-haren da ba a taba gani ba, za ta bada mamakin da ba a yi tsammani ba, sannan kuma za ta yi ruguzau din da ba a taba tsammanin tana da waɗannan kayan aikin ba a duniya a halin yanzu. Suna na Jotak mai kawo muku rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya, sassa duniya gabaki ɗaya. Ku ci gaba da biya ta domin samun labarai da dumi su akan halin da ake ciki tsakanin rikicin wato Gabas ta Tsakiya da kuma tsakanin rikicin duniya gabaki ɗaya, da analysis na abubuwan da suke faruwa a rikicin da ake na geopolitics a wannan hali. Mu haɗu da ku a comment section idan har kuna ganin cewa wa'innan bukatoci da ita ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta aika ma Amurka akan a sahale a rattaba hannu akan su domin yarjejeniyar zaman lafiya, shin sun yi tsauri kamar yadda Amurkan take faɗa, ko kuwa ne Jamhuriyar Musulunci Ta ci gaba da hawan kujerar naki domin ganin cewa ta kawo cikas ga kirkira wannan kirkirarriyar tsintattiyar magen ƙasar Yahudawa da ake so a yi a halin yanzu. Allah ya samu dace, na gode.
Boom! Shugaba Donald Trump ya fasa kwai. Yayin da tun a farkon yaƙin nan suka shirya wanda suke tunanin zai gaji shugabancin Iran bayan sun kawar da Ayatollah Khamenei. Waye wannan bawan Allah? Wato wani bawan Allah ne mai suna Mahmud Ahmadinejad. Ya yi mulki, shine tsohon shugaban ƙasar Iran. Ya yi mulki daga shekara 2005 zuwa 2013, 2005 zuwa 2013, watan shekara 8 kenan. Wato Mahmud Ahmadinejad ya kasance mai tsatsauran ra'ayi ne, yayin da ya bayyana ra'ayinsa hatta a cikin United Nations. Yake ikirarin cewa Amurkawa da Isra'ilawa shugabanninsu sun cancanci a kawar da su daga bayan ƙasa. Wato ya kasance mai kausassan ra'ayi ne wurin ƙiyayyen Amurkawa da Isra'ilawa. Yayin da kowa ya bayyana haka kuma duniya sun shaida haka, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. To amma menene yake faruwa yayin da duniya suka gama shantakewa a matsayin Reza Pahlavi shine wanda da zaran an kifar da gwamnatin Iran shi zai karɓa shugabanci? Mahaifinsa ne mulkin Iran lokacin 1970 kafin aka kifar da shi 1979, wato the Shah, wanda su ne turan mulkin mallaka suka yi amfani da su. Yayin da wannan yaron Shah ɗin ya zaga duniya, Faransa, Ingila, Amurka, yake ikirarin cewa a kwato Iran daga hannun waɗannan mutane masu mulkin kama karya, a bashi mulkin Iran. Saboda waɗannan dalilai, duba da goyon bayan da Amurka suka bashi, duk duniya suka yi tunanin cewa da zaran ana karɓa mabawan Allah nan za a bada mulkin Iran. Ashe Amurkawa suna nan suna kissa maƙarƙashiya. Me dalilin da yasa suka zaɓi Mahmud Ahmadinejad? Saboda an lura an fahimci cewa mutanen Iran sun riga sun dulmiye a cikin tsatsauran ƙiyayyen Yahudawa. Suna son shugabancinsu kuma suna son duk wani wanda ya tsani Yahudawa. Me yasa sai aka ga to ai Mahmud Ahmadinejad shine perfect fit? Me yasa? Saboda yana da matsala da gwamnatin Iran. Yayin da a lokacin da aka kai hari, aka fara yaƙin nan na wannan shekara wanda aka kashe Ayatollah Khamenei, an kai hari gidan Mahmud Ahmadinejad yayin da gwamnatin Iran tana tsare da shi. Dama an masa house arrest, wato an arrest ɗinsa amma a cikin gidansa, ba zai riƙa fita ko ina ba, da securities a ƙofar gidan da komai. Yayin da aka kai hari, to wasu sun ce an kai hari ma gidan saboda a kawar da securities ɗin ne a sace shi. Duba da lokaci in yayi lokacin da za a ɗaura, kawai sai dai aga Mahmud Ahmadinejad ya bayyana. Hakan zai sa mutanen Iran ba za su fahimci cewa ai Amurkawa su suka dasa shi ba, ba za su fahimci cewa yana tare da Amurkawa ba, saboda mutum ne da ya kasance mai tsatsauran ra'ayi wurin ƙiyayyen Yahudawa, kuma ya bayyana shi ba su ɗaya ba su biyu ba. Wato kaga me zai faru kenan? Zai zama yana tare da Amurkawa a ɓoye, amma kuma yana tare da Iraniyawa a bayyane, kuma Iraniyawa za su ba shi haɗin kai, saboda duk wanda ka ɗaura musu akasin wanda suka sani mai ƙiyayyen Yahudawa, ba za su masa biyayya ba, kuma ba za a samu zaman lafiya a ƙasan ba. Wannan dalili yasa Amurka suka buga wannan lissafin, wanda ni da kai normal geopolitical analyst ba mu hange shi ba. Shi yasa lamarin Iran ya wuce tunanin mutum. Ina ga akwai taimakon Allah matuƙa sosai a ciki. Ba ma ina gani bane, tabbas akwai taimakon Allah a ciki. Wato a yanzu da muke magana, ina ne Mahmud Ahmadinejad yake? Ba wanda ya sani. Amma harsashe sun bayyana cewa gwamnatin Iran tuntuni da ake wannan shirya manakisan suna sane, sun saka ido ne, suna so su kore musu tunani, su bar su su ci gaba da abin da suke tunanin su suna da wayo. Yayin da duk wannan abin ya faru, an nemi Mahmud Ahmadinejad ba a kan shi ba. Amma menene gaskiyar lamarin nan? Wasu suna ganin cewa a'a, Amurkawa sun buga ne sun raya, saboda sun ga cewa ɓaci, sai suke so su haɗa rikicin shugabanci na cikin gida a Iran. Amma me tabbacin haka? Shin Mahmud Ahmadinejad yana bayyana, yana nan da za a ji ta bakinsa, shin wannan abin da Donald Trump ya fito ya faɗa akan Mahmud Ahmadinejad gaskiya ne ko ba gaskiya ba? Yayin da Amurka sun ikirarin cewa dalilin da ya sa lamarin ya ruguje, bayan sun je kai hari ma securities ɗin da suke tsare da Mahmud Ahmadinejad na house arrest ɗinsa, harin sai aka yi da rashin dace ya taɓa Mahmud Ahmadinejad, wanda shi ma harin ya illata sa. To daga wurin Mahmud Ahmadinejad ya fahimci cewa abin nasu akwai renin wayo, hala shi ma so ake a kashe shi ko me, shi yasa ya daina responding musu da wasu abubuwa makamantan haka. Wato menene darasin da yake cikin wannan abun? Shine ka fahimci cewa ba Amurki ko kuma ba Amurki ba, Yahudawa kawai entirely, duk lokacin da suke so su yaudare ka ko kuma su ci amana ko kuma su controlling ɗinka, sukan duba menene hankalin ka yafi karkatuwa kai. Kamar misali, arewacin Najeriya hankalin mu ya fi karkatuwa ta fiskan addini. To ta yaya za a yi a compromise wannan addinin, a barka da sunan kana wannan addinin, amma kuma waɗanda suke jan akalan addinin naka suna musu biyayya, suna musu mubaya'a domin su ci gaba da controlling ɗinka? Ba ina nufin lallai dole sai haka bane a Najeriya, misali na baka, amma shin ba mu sani ba. Haka yana nufin cewa duk lokacin da kake yunkuri ko kuma yunkurin cewa kana so ka ceto kasanka daga wani lamari, ka yi hankali da abin da ka da shi, domin da wannan abin da ka da shi da su za su yi amfani da shi su kai kasu baro ka, kamar yadda suka so su yi amfani da Mahmud Ahmadinejad a yaudari Iraniyawa, saboda ba za su masa bore ba, suna tunanin nasu ne. Allah ya taimake mu kuma Allah ya samu dace.
Shugaban koli na ƙasar Iran, Said Mujtaba Ayatollahi Ali Khamenei, ya ba da umarnin cewa dole ne tataccen uranium na ƙasar Iran ya ci gaba da kasancewa ƙasar Iran Ba tare da an fitar da shi ƙasashen waje ba ko kuma an kai shi wata ƙasa da sunan ajiya. A daidai lokacin da kuma shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya miƙa shawarwari ga shugaba Xi Jinping na ƙasar China akan shawarwari akan yadda za a ɗauki uranium na ƙasar Iran a kai shi ƙasar Rasha da sunan ajiya. Amma sai dai Iran ta riga da ta yanke hukuncin cewa tataccen uranium nata dole ne ya ci gaba da kasancewa cikin ƙasarta sakamakon a ɗauke shi a je da shi ƙasashen waje ko kuma a kai shi wata ƙasa da sunan ajiya. Wanda wannan magana, wannan umarni ne da shugaba Mujtaba Ayatullahi Ali Khamenei ya bada sabo, wanda tun kafin yanzu sun saba bada ko kuma yanke wannan hukunci na cewa babu inga za su fitar da uranium ɗinsu, dole yana cikin ƙasar Iran. Kuma ban ga laifinsu ba, kuma ina tare da su, ina goyon bayan su akan wannan hukunci da suka yanke. Idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata gargaɗin da Iran ta bawa America da Isra'ila shine idan aka kuskura aka sake kawo mata hari, za ta yi enriching uranium ɗinta daga 60% zuwa 90%, wanda zai ba ta damar mallakar makamin nukiliya kai tsaye. To idan ta ɗauke shi ta kai shi ƙasar Rasha, in an kawo mata hari ba sai an bi hanyar diplomasiya an ce an so shi da ƙasar Rasha kan na a kawo ta yi abun da ta ce za ta yi. So kaga, amma idan yana cikin ƙasar ta, kai tsaye da an keta mata ko aka kawo mata hari, za ta yi enriching ɗinai into 90%, tunda ta ce za ta iya, kuma za ta yi ƙirƙirar makamin nukiliya a lokacin da ta ga dama. So ina goyon bayan Iran akan wannan hukunci da suka yanke.